Malam, muna godiya da ƙara sake amsa gayyatarmu da kai a karo na uku. Na'am, yanzu kuma insha Allahu za mu ƙarasa ragowar tambayoyin da ba mu gabatar da su a shirinmu da ya gabata ba. Na'am, insha Allahu malam, kamar yacce a matsayinku na malamai wanda kuke da'awa, wanda za ga wasu suna assasa gurare da suke zuwa a masallatai ko wani gu na zuwa suke karantarwa, ko kuma su ware wasu ɗalibai na musamman waɗanda za su karantar da su. Shin malam, kana irin wa'annan?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda ka nema, ni bayan karantarwa da nake irin ta majalisi, za ka ga a sati kana da majalisi guda kaza wanda kana karantar da abubuwa mabambanta. To baya ga wannan, ina da makaranta wacce za ka ɗauke ta a matsayin makarantar soro, wanda ɗalibai za su zo kowa da littafinsa a buɗe ana karantarwa. So ina da ranaku da na ware na irin wannan, amma shi ba karatu ne wanda ake taruwa a sa loudspeaker ba a yi wa, karatu ne wanda akwai littattafan da ake bi kuma ake son kowane ɗalibi ya zamanto ya sauke waɗannan littattafan. So ina da irin wannan makarantar gaskiya, muna da ita a wasu kwanaki da muka ware a sati. Sannan ina da makaranta wacce ana yin karatun boko, ana yin karatu na addini. Sannan a cikinta ko a ƙarƙashinta akwai ɓangare guda na karatun Alƙur'ani, wanda ɓangare ne na tahfizul Qur'an, wanda yaran da suke karatu a gurin ana sa ran zuwa wani lokaci da aka ɗiba ana kyakkyawan zaton wanda Allah ya yi muwafaƙa zai iya samun hadda Alƙur'ani. Muna da ita, akwai wacce ake gabatar da ita a sati sau biyu ranakun hutu, Asabar da Lahadi kenan. Akwai kuma wacce ake gabatar da ita a kullum tsakanin magariba da isha. To wannan suna daga cikin makarantu da na assasa. Akwai ma makaranta ta matan aure wanda an yi ta ne kawai don matan aure. Kuma akwai ɓangaren ma da muka buɗe wanda yake na koyar da Larabci ne zalla, shi ma haka ana yi. Sannan muna da makaranta da ni na assasa ta, akwai firamare ɗin, akwai kuma sakandare. Duk da ƙaramar sakandare ce, har yanzu ba mu kai ga buɗe babbar sakandare ba. So wannan su ne dai gaskiya kaɗan daga cikin karatuttuka wanda muke, banda karatuttukan majalisi. Wannan karatun majalisi kusan kullum ana yi, in banda rana guda biyu haka a sati wanda ita ce ba a yin karatu. Wani lokacin kuma ya zama rana guda uku. So ya danganta da irin zuruf da kuma abubuwan da suke tasowa.
Malam, a karatunka na majalisi, wane littattafai ne ka taɓa sa su?
To Malama Fatima, akwai littattafai da yawa gaskiya wanda muka yi a majalisai daban-daban. Amma daga ciki na karantar da Ahalari a majalisi daga farkonsa har ƙarshensa. Na karantar da Izziya a majalisi daga farkonta har ƙarshenta. Na karantar da Risala a majalisi daga farkonta har ƙarshenta. Na karantar da Kaso mai yawa a cikin Muwatta ta Imam Malik a majalisi, wanda ita ba mu sauke ta ba. Na karanta Bulugul Marami daga farkonsa har ƙarshe a majalisi. Na karantar da Minhajul Muslim a majalisi daga farko har ƙarshensa. Na karantar da Lum'atul I'tiqad a majalisi daga farko har ƙarshe. Na karantar da Aqidatu Tahawiyya a majalisi. Na karantar da Sunna na Barbahari a majalisi. Na karantar da Umdatul Ahkam a majalisi. Na karantar da Sifatus Sala a majalisi gaba ɗaya. Na karantar da Ahkamul Jana'iz a majalisi gabaki ɗaya. Na karantar da Alhalal wal Haram shi ma a majalisi gabaki ɗayansa. Sannan na karantar da wani littafi na tauhidi na waƙa ne wanda ake cewa da shi Sulamil Wusul na Hafiz Hakami. Sannan na karantar da matanin Ma'arijul Qabul gabaki ɗayansa shi ma a majalisi. Sannan na karantar da kusan rabin Fiqhus Sunna a majalisi, wanda shi har yanzu muna kansa. Sannan na karantar da Ajin Rumiya a majalisi ita ma gabaki ɗayanta. Na karantar da wani littafi na Mustalahul Hadith na wani malami da ake sunan littafin Mustalahul Hadith. Na karantar da shi shi ma gabaki ɗayansa a majalisi. Akwai dai littattafai da yawa gaskiya wanda mun karantar da su, ko in ce na karantar da su, wasu tun tsawon lokaci, wasu kuma yanzu akwai sababbi da muke yi muna kansu wanda har yanzu ba mu kai ƙarshen su ba. Daga ciki akwai Riyadus Salihin, wanda ita ma yanzu muna karatunta a majalisi, amma ba mu kai ga sauke ta ba, sai dai muna dab da sauke ta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin littattafan da na riga na karantar da su a cikin majalisi. Akwai kuma wanda mun saka su a yanzu muna ci gaba da yi, muga kuma abin da Allah zai yi zuwa lokacin da Allah zai sa mu sauke su kuma mu saka wasu. To, ina ga hotunan gasu nan kamar wajen guda bakwai ne. Amman wancan na farkon hoton bai jima sosai ba. Hoto na farko wataƙila ko ka gan shi ne da na ci baƙin gilas, shi yasa ya baka mamaki kake tunanin me alaƙata da baƙin gilas. To wannan baƙin gilas ɗin gaskiya na saka shi ne lokacin da na samu wata matsala. Mun je aikin haji, a wajen jifa akwai wani mutum da ya min gula a idona. So na zauna kusan shekara ɗaya babu wanda ya san ina da matsalar, ni kaɗai na san matsalar da take damuna, kuma na yi ta zuwa asibiti wajen shekara guda akan wannan lalura. So ƙarshe aka yanke cewa lallai sai an yanka idon saboda akwai jijiyar da aka taɓa. So a wannan lokacin ne na je aka yi min wani aiki a cikin idon, saboda haka bani da damar da zan iya sa, na farko ba zan buɗe idon haka ba ba tare da gilas ba. Sannan kuma in zan sa gilas ɗin dole sai dai baƙi. So wannan shine ya sa aka ganni da wannan baƙin gilashin. Kuma ina jin lokacin na zo masallaci ne na can Shagari Kwatas. Mun ɗan yi wani abu a wannan lokacin aka ɗauki wannan hoton. So akwai hoto na biyu, shi kuma hoto ne wanda aka ɗauke shi, ina ga gutsuro shi aka yi daga cikin wajen darasi da nake gabatarwa a masallacin Shagari Kwatas na littafin Fiqhus Sunna. Wannan kenan. So sai hoto na uku, shi kuma in ka haɗa shi da hoto na huɗu duk mabambanta ne, amma a gidan Rediyon Freedom ne. Akwai wani shiri da muke gabatarwa ranar Juma'a wanda ake cewa da shi Al-Azkar. To a cikin wannan shirin Azkar ɗin ne wannan aka ɗauki hoto na uku da hoto na huɗu. Shi kuma hoto na biyar hoto ne wanda aka ɗauke shi ranar Juma'a. Ina gabatar da huɗuba a masallaci na Shagari Kwatas. Sai hoto na shida, Shi kuma hoto ne wanda aka ɗauke mu da ni da Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemo, wanda aka fi sani da Limamin Kandahar, da ni da kuma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da aka yi masa rasuwa ta wani ɗan uwansa, mun je mu masa ta'aziyya. To a wannan lokacin ne muka gaisa da shi, shine aka ɗauki wannan hoton. So hoto na bakwai shi kuma hoto ne wanda aka ɗauke shi a Usman Ibn Affan lokacin Sheikh Jafar Mahmud Adam yana raye. Akwai wasu jerin lakcoci da aka shirya wanda suna daga cikin lakcoci wanda Allah ya sanya wa karɓuwa kuma suka yi yawo a cikin Najeriya da ƙasashen Afirka, wanda dalilin wannan lakcocin wanda ma duk ba su san sunan Usman bin Affan ba suka san sunanta. Za ga Malam Jafar ne a gurin da Malam Abdulwahab. So su ne a wannan lokacin, ni kuma na sako kai ina musu magana. Kuma daman irin wannan lakcocin da ake shiryawa mutum kusan huɗu ne suke shirya lakcocin. Akwai Dr. Abdulkadir Ismail, akwai Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid, sai ni, sai kuma shi Sheikh Jafar. Yawanci da ni da Malam Abdulkadir Ismail da Malam Mu'azzam, in an zaɓo lakcar da za a gabatar, ana yin ta ne a lokacin da ake karatun matan aure. Ana ware wani lokaci ko a wata sau ɗaya. Malam Jafar shi zai yi lakcar, wani lokacin ni zan gabatar, wani lokacin Malam Abdulkadir zai gabatar, wani lokacin Malam Abdulkadir zai gabatar da lakcar, ni kuma na gabatar da shi. So mu kuma kafin wannan lokacin an shirya lakcar, mukan yi ƙoƙarin mu samo mata suna wanda zai jawo hankalin mutane. Daga cikin lakcocin da aka yi akwai wata lakca da ta yi suna wacce ake cewa ita bi ta zaizai. Akwai wata lakca ma da aka yi, ita ma ta yi suna, ta yi yawo sosai, sunanta Saura Kirs. So waɗannan duk su ne kaɗan daga cikin ɗan bayanin da zan iya game da waɗannan hotunan da kuke gani a cikin wannan gurare da aka ɗaɗɗauko su, wasu a gurin karatu, wasu a gurin lakca, wasu kuma akan mambari.
Dakta, yanzu za mu nuna ma wasu hotunan wasu malamai da kuma iyayen al'umma, ka faɗa mana sunayensu.
Wannan Sheikh Abdulbasit Abdulsamad shi ne wannan. Sai kuma wanda yake biye masa baya shi ne Mahmud Khalil Husari, ɗaya daga cikin manya-manyan mashahuran makaranta Alƙur'ani wanda muryoyinsu sun yi yawo da yawa a ƙasashen duniya. Sannan sai marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda shi ne a hoto na uku, wanda Sheikh Ja'far Mahmud Adam na san mafi yawancin ku wasu ko sanda ya rasu ba a haife su ba, wanda kuma aka haife su ina ganin ba su da wayo sosai, amma dai babban malami ne a wannan gari namu na Kano. Sannan kuma malami ne wanda da'awarsa da karatuttukansa da wa'azinsa ya karaɗe Najeriya da kuma ƙasashen Afirka ma baki ɗaya. Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya kai rahama gare shi. Akwai hoto na huɗu shine Sheikh Abubakar Jibrin. Shi Sheikh Abubakar Jibrin babban amini ne na Dr. Ahmad Ibrahim, wanda ake cewa da shi Dr. Ahmad BUK, wanda kun sani shi ma ya rasu. To amma shi Sheikh Abubakar Jibrin yana nan a raye, kuma shi ne yake gabatar da sallah ta Juma'a a masallacin tsohuwar jami'a ta BUK kenan. Na biyar shi kuma hoto ne na Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemo, wanda kamar yadda kuka sani shi ma malami ne mai wa'azi, kuma shi ne limamin masallacin Ibn Abbas wanda aka fi sani da masallacin Kandahar. Kuma ɗan uwa ne ga Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Yayansa ne kuma babansa ne, domin shi ya riƙe shi tun yana ƙanƙani har zuwa girmansa. Sannan hoto na shida shi ne Sheikh Abba Adam Koki, wanda shi ma malami ne A wannan gari namu, kuma shine shugaba na Majalisar Ta'awun, wata majalisa wacce ta yi shuhura, ta yi tasiri a jihohinmu na arewacin Najeriya lokacin da ake ta aikace-aikace na da'awa da kuma wayar da kai da kuma yadda za a tattaro kan al'umma su zamanto suna haɗa guri guda, suna magana da yawu guda. Kuma ya taɓa riƙe hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, kamar yadda shi ma Malam Abubakar Rijiyar Lemo ya taɓa riƙe kwamishina na hukumar shari'a, kwamishina na ɗaya a jihar Kano. To sai hoto na bakwai shine hoton babban malamin nan kuma ɗan siyasa, wanda malami ne shi mai karantarwa, ya yi shuhura, ya yi tasiri a jihar Kano, sannan daga baya faɗa cikin harkokin siyasa. Yanzu ma yana takara nan, ina neman gwamna a ƙarƙashin wata jam'iyya a wannan gari namu na Kano. Sannan hoto na takwas shine babban malami marigayi Sheikh Aminuddin Abubakar, wanda yake shine shugaban Jama'atul Da'awa ta Najeriya, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Malami ne, ya yi karantarwa tun daga matakin sakandare har zuwa jami'a, sannan kuma ya riƙe wannan ƙungiya ta da'awa wacce a ƙarƙashinta akwai masallatai masu tarin yawa, kuma shi ma lokacinsa Allah ya sa ya yi tasiri sosai a cikin harkar da'awa a wannan gari namu na Kano. To akwai kuma ɗan siyasa, shine hoto na tara, wanda ya yi gwamna a jihar Kano, shine Dr. Abubakar Rimi, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Ina daga cikin gwamnoni wanda suka yi aikace-aikace masu yawa a jihar Kano. Sannan sai hoto na 10 shine babban attajiri kuma dattijo a cikin wannan gari namu, ko in ce ma a ƙasa baki ɗaya, wanda yake yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi. Allah ya ba shi kuɗi, sannan kuma ya yi ayyuka masu tarin yawa na alheri, kuma ina kan yi ma a yanzu. Kuma Allah ya albarkace shi da yawan 'ya'ya da yawan zunzurutun tarin kuɗi da kuma kadarori. Shine Alhaji Aminu Alasan Ɗantata. Shine wanda yake kan hoto na 10. Sai hoto na 11 shine marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero. Shi kuma sarki ne daga cikin sarakuna na wannan jiha, wanda bayan rasuwarsa ne aka naɗa mai girma sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. Bayan Muhammad Sunusi na biyu, sannan Alhaji Aminu, wanda yanzu shine sarkin Kano. To amma dai wannan shine sarkin Kano Dr. Ado Bayero, wanda yana daga cikin sarakunan da suka jima suna sarauta a jihar Kano, domin ya kai shekara 50 da wani abu yana kan gadon mulki ina yi. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suke nan Allah ya ƙara yin albarka a cikin rayuwarsu, ya kuma ba su jinkiri, ya ba mu jinkiri mai amfani. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan da kuka nuna kuke son a yi muku bayani a kansu.
Salamu alaikum. Wannan malami da aka gayyato mana, gaskiya mun ji daɗi ganin yacce ya amsa mana tambayoyinmu da muka yi mai, kuma ya ƙara faɗankantar da al'ummar musulmai. Mun gode sosai. Sannan kuma bayan haka, Afirka TV da ta ɗauki nauyin wannan shiri na mai albarka ta yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ya ba su ikon ci gaba da haka da kuma assasa abin da ya fi haka. Wassalamu alaikum.
To a gaskiya wannan ɗalibai, yadda na gan ku abin gwanin sha'awa. A yanayin shekarunku har kuke iya shiryo tambaya wacce take ko babba ne ita ya kamata a jinjina masa. Saboda haka wannan tunani da kuke da shi, ina fatan tunanin Allah ya ɗorar da shi, kuma ya zamanto nan gaba ko ba ni ba wanda duk ya zo za ku yi masa tambaya wacce za ku amfana. Sannan 'yan uwanku idan suka kalli Kuma suka ji irin tambayoyin da kuka yi da irin amsar da aka ba su, su ma za su amfana. Kuma wannan shiri ya matuƙar bani sha'awa kuma ya bani ƙaye, musamman masu tashar Africa TV da kuma waɗanda suke tsaye akan wannan shirin. Shi kansa ma a yi tunanin a ƙirƙiri shiri irin wannan shiri ne wanda yake ina ganin yana da matuƙar amfani, musamman yara na gida za su ji su koyi, su ga 'yan uwansu wanda watakila shekarunsu ɗaya ko ma na gidan sun fi na nan yawan shekaru, amma suna iya yin tunani mai kyau har su yi tambaya wacce za su amfana sannan su amfanar da wani. So ina fatan wannan shiri za a ci gaba da yin irinsa, kuma idan da wasu abubuwa ma da ya kamata a ƙaƙƙara, ya kamata a ƙaƙƙara, kuma ku ƙara wasa ƙwaƙwalwarku yadda duk wanda izo za ku yi ƙoƙari ku ga abin da aka ce ya iya, ku yi ƙoƙarin ku yi mata tambayoyi a cikin wannan abin da aka ce ya ɗan iya ko ya ƙware a cikinsa, domin kuma ku amfana kuma yara na gida su amfana. Kuma ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara sada mu da ku cikin alheri a wani shirin na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Gaskiya wannan shiri ya ƙayatar da mu sosai kuma ya ilmantar da mu, ya faɗakantar da mu. Muna yi wa malam godiya da ya ba mu lokacinsa wajen amsa mana tambayoyinmu. Kuma Africa TV muna mata godiya, Allah ya saka da alkhairi.